Da ka gama nan akwai 'ya'yanmu da ƙannenmu, amma an ci mutuncinmu, an ci zarafinmu. Ikon gari sun zo sun mana duka, sun mana kace-kace da wajenmu, sun ƙone mana kayanmu, an wulaƙanta mu. Alhalin yanayi ne na rayuwa ya sa muka je garin su, ba dan sun fi mu wani abu ba, ba dan sun fi mu komai ba. Kuma wannan abun da ya faru, abin da aka mana a ƙasar nan, wallahi tallahi, Najeriya ba mu san tana da matuƙan mutunci da daraja ba sai da muka fita. Ba mu san shugabanninmu suna ƙaunar mu ba sai da muka bar ƙasar nan. An ci zarafinmu, an ci zarafin ahalinmu. Abin nan ba za mu manta shi ba a rayuwarmu ba. Wallahi ranka daɗe, wannan magana da nake gaya ma, wanda suke can kuka suke da muka baro su, don me yasa za a baro su? Aka ce sai haƙuri. Wannan magana a taƙaice nake yi ma ita, ba dogon bayani zan ma ba. Wannan ce zan ma bayani, duk cikin nan bayanan da ba zai ma kuka ba, wallahi tallahi. Yanzu wannan yarinya ta ce karama akan ta ce a ƙyale babanta ka a ci mutuncinsa. Kakka ganda ikon garin suka ci zarafinta, suka wulaƙanta ta. Amma wannan abu mun baro Allah, mun san cewa Allah na tare da mu da yardar Allah. Wannan shine bayanin da zan yi ma a taƙaice.
Allah ya saka da alkhairi.
Allahumma amin, na gode ranka.
Ina ita wanda aka ji mata ciwo?
Ga ta nan.
Nuna mu gani.
Wannan yarinya har police dog aka turo kare ya cije ta, ta yi tsaye. Nuna ma inda karen ya cije ki. Wannan cizon kare ne, ranka daɗe, kare ne ya cije ta. Wannan ya tace haka kawai saka kunto kare police dog. Yara sun fi 10 wanda karnuka suka cije su. Duk akwai ƴaƴanmu, akwai wani yaron da aka ƙona, yana ɗaya mota, an ƙona shi ya ƙone, yana nan mun taho da shi. An ci
Daidai wurin cizon kare shine yake concerné na. Ban Hausa ta bata nuna sosai ba. Malam, iyakka ka zo kana ƙarya gaban iyakka tana sauraron ka. Iyakka karen gidanmu, karye gidanmu ma ce zan cewa ta ci iyakka. Kuma kuka kawo ƙorafin karye gidanmu ta ci iyakku. Muka ɗauke ta muka tai da ita likita. An kashe kimanin kusan a naira da na yi exchanging, a naira kimani 100,000 aka kashe wurin yi ma ɗiyarka magani. Bayan haka nan kuma kun sha dawowa kuna neman ku karɓi kuɗi gare mu. Amma ka zo kana sharara ƙarya gaban ɗiyarka, wai jami'an tsaron Nijar su suka tura karnuka suka ci shi ɗiyarka. Malam, ƙarya kake yi. Ɗiyarka a nan gidanmu ta zo, mun tafi masallaci, ta zo za ta shigo gida. Allahu a'lam, ba mu san me take nema ba, amma mun san da suna zuwa suna neman taimako ana ba su. Yana yiwa saboda shi ta zo, da ta shigo cikin gida kariya ta kore ta har ta cije ta. Ita ta shigo har cikin gida, kuma an ɗauki nauyin lahiyar ɗiyarka. Akwai me ake ce mishi, proof suna nan a
To alhamdulillahi rabbil alamin. Jamilu, Allah Ubangiji ya yi maka albarka. Allah Ubangiji ya sa ka gama da tsohi lahiya, Jamilu. Ubangijin Allah ya kare ka. Kai Jamilu, Allah shi ma albarka. To wannan abun ka cika ɗan ƙasa na kirki. Da yake muna ganin duk irin jan ƙoƙarin da haka yi akan ƙasa ka, Jamilu, Allah Ubangiji ya ƙara maka hazaƙa. To wannan wurin shi muke so hukumomi su yi aiki da wannan wurin. Wannan bawan Allah waɗanga kowa ya ji yanzu ga témoignage wanda ya nuna cewa ƙarya na yake yi. To mi ga sa mu san cewa abubuwan da ya faɗi duka gaskiya ne. Wannan yana nuna mana cewa duka abubuwan da ya faɗi tare da wa'ancan bayan ƙarya ne. Wannan muna nema hukumomi wa'anda ya yi wa ƙaryan nan su sa ƙara a kan shi. Mu dai mun san post ne na ga hanyoyin Nijar babu inda adda kare, tunda ba aéroport ba ne, ba hilin jirgi ba ne. Ko hilin jirgin namu ni ban taɓa ganin kare ba, balle post post na bakin hanya. Mun sani dai babu inda ke da kare. To sannan muna kira ga hukumomi waɗanda yawa wannan ƙarya su ɗauki matakin da za su ƙarar wannan bawan Allah, a nema musu haƙƙinsu, saboda ba da ku ne ya yi ba, ƙasa ce ya ci amana ta gaba ɗaya. Ƙasar mu ce ya so ya shafa ma kashin kaji. Kenan wanda ya yi da ƙasar mu, wannan bidiyon da kaga muna yin shi, inda wani ya hito ce wani ɗan Nijar ya yi mashi, da ba mu iya wuce mai. Amma hukumomin Nijar ya ce sun sa kare ya ciji ɗiyar shi, kuma Allah ya sa ga shaida ta zaka. Yanzu kai saboda Allah da Annabi, inda ɗana wannan dattijon, inda ka yahe ni magar da zan yi, inda Allah ya sa kana yi mun adalci, kai yanzu irin ɗimbin ƴan Najeriya da a cikin Nijar suna zamne, suna ci, suna sha, ba dan Allah gudun waɗanda suka yi gudun wahala, gudun kashi, suka dawo aka ba su masauki, suka zamna, su ci su sha, su samu wurin da suka kwanta lahiya lau, ga tsaro.
Yanzu kai saboda Allah, kai yanzu kaga dama ka hito ka gaya mu wannan ƙasar wani abu akan wannan. Wallahi, wallahi ka ji tsoron Allah, za ka atace gobe gaban Allah za ka tashi ka waɗi abin in gaskiya ka waɗi. Wallahi ka ji tsoron Allah da tijo. Kaga wannan abin shi ke nuna ce muna duk abubuwan da ka gayi baya ƙarya ne kake. Mu muna nema guda ne ga hukumomin Nijar, wannan bawan Allah sa ƙara a kai shi. Ba yayi da mutum personnel ya da shi ba, da ƙasar mu ne ya ci. Ya ci zarafin ƙasar mu ne, ya ci zarafin hukumomin mu. Kenan muna nema hukumomin mu su tashi tsaye su hiddo muna, su hiddo mu ƙasar mu haƙƙinta ga wannan bawan Allah. Abin da muke nema gare su kenan. Ka ci amanan.